A saƙon taya murna da jinjina daga Sammako Production, muna mika saƙon taya murna na musamman ga Barau FC bisa wannan gagarumar nasara da suka samu na lashe kofi a jihar Kano. Hakika wannan nasara ba karamar nasara ba ce, nasara ce da ta kawo farin ciki, alfahari da ɗaukaka ga masoya ƙwallon ƙafa a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Muna kuma mika jinjina ta musamman ga Sanata DSP Barau I Jibrin Maliya, mataimakin shugaban majalisar dattawa, bisa goyon baya da kulawa da yake baiwa harkar wasanni. Muna kuma mika jinjinar samun wannan nasara ga Honorable Abdullahi Atafage, ƙaramin ministan gidaje, yanda yake tallafawa da goyon baya ga matasa. Da jinjina ga kaftin ɗin Barau FC Usman Mai Dubji Mutsili bisa jajircewa, ƙwazo da jagoranci na gari da ɗaukar kofin ƙalubale na FA. Wannan nasara alama ce ta haɗin kai, jajircewa da kyakkyawan shugabanci. Muna addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka, ya bada nasarori masu ɗorewa a nan gaba. Sammako Production na taya ku murna, muna kuma fatan wannan nasarar za ta zama matattaran nasarori masu yawa a nan gaba. Muna ƙara taya ku murnar samun babban nasara a wajen ɗaukar kofin ƙasa.
Barau FC na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da suka fara tashe a jihar Kano. Kuma nasarar da suka samu ta lashe kofi ta jawo hankalin mutane sosai a cikin gida da wajen jihar.
Ƙungiyar ta nuna ƙwarewa sosai, haɗin kai tsakanin 'yan wasa da kuma tsari mai kyau daga kocinsu, sun doke abokan hamayya da ƙwallaye masu kyau har suka kai wasan ƙarshe.
A wasan ƙarshe, Barau FC sun yi ƙoƙari sosai suka samu nasara, wanda hakan ya ba su damar ɗaga kofi cikin farin ciki da murna daga magoya baya.
Nasarar Barau FC ba kawai lashe kofi bane, har ila yau alama ce ta ci gaba da tasirin ƙwallon ƙafa a jihar Kano da ƙarfafawa matasa dama domin su shiga harkar wasanni. Muna ƙara taya ku murnar samun wannan nasara daga Sammako Production.